Assalamu alaikum jama'a. Yau zan ci gaba da kawo muku wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa, kashi na 7.
Janan ita ce ta farko da ya fara kira ta shiga ɗakin. Zama ta yi kujerar da ke kallon nasa, ta ɗan buɗe ƙafa ta ware hannayenta biyu tana kallon sa a daidai irin sexy looks ɗin nan, tana taunan chewing gum. A hankula bakinta da ya sha man leɓe na juya, so erotic. A nitse cikin gentle voice ɗinsa ya soma mata magana, "Allah ya zaɓe ki ta farko cikin matan da na aura." Juya ido ta yi game da masa fari, "That's me. Ni ko da yaushe ni mai sa'a ce. Ina roƙon zaman lafiya da haɗin kai a tsakaninku." Juya kai ta yi game da shafa gefen fuskarta da tafin hannunta da ya sha lalle. Ta ɗan gotsare a kan kujeran kaɗan ta turo masa ɗuwawu. "In dai har za ka iya kulawa da mu duka, ni ban da matsala." Lumshe ido ya yi a hankali, murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "Thank you." Ɗan murmushi ta yi tana wasa da harshenta zuwa saman fatar leɓen bakinta na sama. Sannan ta sake fari da ido a karo na barkatai. Ta miƙe tsam daga inda take. "Tam, yanzu kuma lokacin da zan fara kulawa da kai a matsayin miji ya yi." Ah! Ta nufo sa cikin wani irin tafiya. Tana sharshafa gefen ƙugunta da duk hannuwanta biyu. Ta isa gefen kujeran da yake ta zaune. Lokaci ɗaya ta gwara na shanun ta akan kafaɗarsa ta saki wani nishi. Ah! Ta fara mulmula dukiyar ƙirjinta da suke a buɗe saman cinyar hannunsa tana mulmula su cikin karairaya. Ta ɗauko hannunta ta fara matsa masa kafaɗunsa har zuwa dokin wuyarsa a hankali kamar mai yin masa tausa, massage. Wani irin laushi hannunta ne ya ji yana ratsa sa kamar ana masa tausa da biredi. A natse ya ji ya lumshe ido yana sauraron salonta. A sama ya ji tana masa magana, "Masoyina, bura." Tana faɗin nan ta kai hannayenta duk biyu kan fatan maransa tana shafawa a hankali, tana kewaye cibinsa, tana danna yatsarta a cikin wandonsa har tana taɓo gashin maransa da yake kwance luf-luf. Ta maƙalƙale sa gaba ɗaya ta sa shi a tsakanin cinyoyinta, ta koma ta bayansa ta lafe, ta turo kanta saman kafaɗarsa, ta haɗa kumatunsa gefe da gefe suna gogan juna, tana wani fidda sirrin nishi mai tada tsigar jiki. Ah! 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 Ba zato ya kama hannayenta, ba ta yi aune ba ta ji ya janye su a jikinsa. Da wasu irin birgitattun idanuna ta kalle sa wanda suke rikiɗa da ɗan ja kaɗan har wani ruwa-ruwa yake kwantawa a kwarmin idon masu kama da hawaye. Cikin hargitsatsen murya can ƙasan maƙoshi ta tambaye shi da "What?" Lalubo wayarsa da ke gefensa ya yi ya shiga application ɗin bankinsa ya ɗan kalle ta ƙasa-ƙasa, "Your bank account number." Kai tun ba mu shiga garin ba? Bai amsa mata tambayar ta ba sai da ya sake nanata maganarsa, wato number asusun bankinki. Cike da tsananin zumuɗi take ta karanto masa account details ɗinta. Muryarta har yana harɗewa tirif ya tura mata miliyan 50. Suna saka masa good sign, ma'ana an yi approving, and he sent. Ya nuna mata screen ɗin. Wani irin ihu ta saka ta sake rurrunƙume sa. "Oh oh, you are my world. I love you from the bottom of my heart. Na yi alƙawarin zan yi maka biyayya, zan saka farin ciki, zan nuna maka kulawa da soyayya. Na yi maka alƙawarin kaina, ruhi da gangar jikina. Na yi alƙawarin." Katse ta yi a hankali ta hanyar shafa mata kafaɗa. "You are my Janan, my little blossom flower. Zan yi idaniyar sanyin idaniyar Adamu. In kin fita ki ce wata ta shigo." Yana faɗin hakan ya ɗan janye ta a jikinsa ya koma ya kwanta ya lumshe ido ya bar ta sukututu tana kallon sa. Shiru na tsayin minti ɗaya, bata ko gusa a inda take ba kuma ta ce uffam ba. Ba tare da ya ɗago da kwanciyar da yake ba kuma ba tare da ya buɗe ido daga lumshe idon da ya yi ba ta ji muryarsa na fita, still maganarsa na baya ya maimaita. "In kin fita ki ce ta gaba ta shigo. Na gama miki naki. No time to waste." Ban gane ba, interview ɗaukan aiki ko makarantar shiga aji? "You perform very well, ‘yar budurwata. Kuzarinki ya burge ni. Ina so in samu zantawa da sauran matayena a tare. Kar ki damu, in mun gama za ki shigo." Still yana kwance kamar boss, fuskarsa ba yabo ba fallasa, amma yana shafa mata dokin wuya to calm her down. Ɗaga kafaɗunta sama ta yi irin brotherly.
Free ɗin nan, ta fice a ɗakin. A haka kowaccensu ta ringa shiga ɗaya bayan ɗaya har dukansu suka shiga, kowa ka kalli fuskarta ba yabo ba fallasa. 11:30 PM lokacin ne Yusra ta fito ta samu gefen kujera ta zauna, ta ɗauki wayarta tana daddannawa ba tare da ta ce komai ba. Sai wannan ta kalla wannan, wancan ta kalli wancan. A natse yake saukowa daga stairs ɗin. "Hi ladies, ina da emergency meeting. Baƙina suna by gate, we will catch up tomorrow. Kowa za ta iya zuwa ta yi refreshing kanta and sleep well o. Please, ina so ku yi bacci mai kyau. Happy married life, welcome to my life. Na gode tsantsar kulawar ku a gare ni." Kowaccensu ƙunƙuni ta kama yi, sai Yusra ce ta fara miƙewa ta ɗauki wayarta. "Allah ya ba mu alkhairi," ta nufi ta hanyar da ta fito. Murmushi shi ma ya yi. "Allah ya tashe mu lafiya, amaryata." Ba ta yi magana ba, ta ɗan murmusa ta juya za ta fice. Janan da zazzaƙar muryarta ta ce, "Hey my co-wives, don Allah ku bani aron minti ɗaya." Kowacce ta tsaya cak suna kallon ta. Waigawa ta yi ta kalle shi. Tom, tana iya tafiya. Ina so mu yi magana da ‘yan uwana a matsayina ta jagoran tafiyar. Jinjina kai ya yi ya kaɗa kai ya tafi yana murmushi. "Sisters, muna cikin tashin hankali, me kuka fahimta?" Kamar na yaya? Cewar Yusra. Mijinmu mana, daren farkon ya ba mu wani atisayen jarabawa and ba tare da ya ba mu lokacinsa ba, wai meeting a daren farko fa, babu ma lokacin meeting sai da tsakar dare kamar wasu mugaye. To ai ni na yi shiru ne kar a ce ban waye ba, amma ni abun duk ya dame ni, cewar Hasinat. Ina ga mu bashi lokaci zuwa gobe. Dukkanmu muna buƙatar hutu bayan kujiba-kujiban biki da muka sha da rana, ƙila tunanin da yayi kenan ya ba mu damar hutawa amma ta dabara. To shikenan, sai goben. But ni dai gobe dole ne ya kwanta da ni don kwanakina ba za su ƙare a haka ba. Ku ba ku ake cuta ba, ni ce, cewar Janan. Asuba ta gari, Yusra ta faɗi ta saita ma kanta hanya irin ko a jikinta ɗin nan. Hasinat kam da saƙe-saƙen zuci ta shiga sashinta. To ko dai ban burge shi ba ne na zauna masa ɗabas kamar jaka? Allah kaɗai ya san tarairaya da matan nan suka yi masa da suka shiga ciki. A jira zuwan mu. Gobe rana ne, ni ma za ka ga nawa salon. Ba ni bari kaina ya yi murfi. Yanda wannan Janan ɗin ke bayyana iskancinta a fili, to ni ma zan gwada mata nawa ya fi nata. Mu zuba.
Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa, kashi na 7.